Dakata, ƙwarai da kai nake, dakata, domin a yau zan koya ma wani abu wanda zai matuƙar taimakonka sosai ba kaɗan ba a cikin rayuwarka. Sanin wannan abin shine zai yi bambanci. A duk lokacin da ka yi wani kuskure ko kuma wani laifi a cikin rayuwarka, kada kai komai illa abu guda uku kacal. Abu na farko da za ka yi shine ka karɓi kuskurenka hannu biyu, ka yarda da cewa eh, ni ne na aikata abu kaza, sai aka yi ya. Wannan abin tabbas kai ne ka aikata shi, me zai sa ba za ka yarda da shi ba? Don haka mataki na farko shine ka yarda da wannan abin. Kafin mu ci gaba, ku danna like. Abu na biyu shine ka koya daga kuskurenka. Kun san a cikin rayuwa kusan duk abubuwan da ke faruwa akwai darasin da za mu iya cira a ciki. Tabbas shi ma wannan kuskuren da ka aikata akwai wani darasi da za ka iya koya a ciki, domin a duk lokacin da aka kira kuskure ko kuma laifi akwai darasi a baya. Mataki na biyu shine ka koya daga kuskurenka. Kafin mu ci gaba, ku yi following ɗina. Mataki na uku wanda shine mafi mahimmanci shine kada ka sake maimaita wannan kuskurenka. Yanzu gaya min, ina amfanin cewa ka san kuskurenka, ka karɓe shi hannu biyu, sannan ka ɗau darasin da akwai a ciki, wai kuma ka ƙara maimaita shi yanzu? Kai ma ka ga cewa akwai hauka ko kuma in ce rashin hankali a cikin wannan abin. Ka san da cewa ga abin da ka aikata, ka san kuskure ne, ka karɓe shi, ka ɗau darasi, sannan wai ka sake maimaita shi. Akwai shashanci a cikin wannan. Kun san kuskuren farko shine ake kira kuskure, amma duk kuskuren da ke maimaituwa a kowane lokaci ba kuskure ba ne, tabbas ɗaukan mataki ne, domin kuskuren farko ne kawai ake iya kira kuskure, ba wai wanda yake biyuwa bayansa ba kuma irinsa, musamman idan kasance kuma mutum guda ne ke ci gaba da maimaita shi.